Na fara da sunanka Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Ƙara min basira ga waƙar kar shiga ɗimuwa.
Kar shiga ɗimuwa.
Komai zana yau ba ni so in ga na shiga ruɗuwa ko ida na sani a sanadin halin rayuwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Sai na yi salati ga manzo khairul anbiya.
Khairul anbiya.
Domin shugaba ne ga kowa faɗin duniya.
A faɗin duniya.
Zan so ma a ce na fake in gansu gaba ɗaya. Duka tsananin rayuwa za ya cire ni a damuwa.
La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Kuka na na kawo ga Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Zugi ma nike ji a zuciya na shiga damuwa.
Na shiga damuwa.
Har ma ba ni ci ba na sha wai mi ke faruwa. Kuma Allah na gani jarabta ce to ‘yan uwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Aure ne ake so na yo matar ba tarbiya.
Matar ba tarbiya.
Sai wauta gare ta da ci ba tsari ko ɗaya.
Ba tsari ko ɗaya.
Umarnin iyaye nake bi ba ta a zuciya. Ba son raina ba ne sai dai tsarin rayuwa. La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Ga wasu 'yan samari guda uku sai ban dariya.
Sai ban dariya.
Ƙarya sun kasa babu aiki sai son zuciya.
Sai son zuciya.
Ko mace sun ka zo gunta ba su da sisi gaba ɗaya kai na.
Excuse me? What perfume did you use? It smells so good. The fragrance draws the attention of everyone as soon as you step in here.
It's a perfume from Almas. The fragrance is different. It's unique. Let me show it to you.
Give it to me. The perfume smells so good. I know I can use it to win my husband back.
Of course, with Almas perfume, you can get your husband back. To stand out gorgeously, you must use Almas perfume.
Please, can you give me some? I need to smell good while I'm serving my customers.
Almas perfume is everywhere. You can get it anywhere. It is in the market. You can get Almas perfume in every shop.
Surely, Almas Perfumes is a world of fragrance.
Me ya kamata a yi yanzu? Mu ma mu huce abin da aka yi mana.
Yanzu kawai abin da za mu yi mai, mu same shi mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki, kafin mutane su ankara ruwa ya tafi da shi ya shanye.
Bata lokaci ma za mu kenan. Ai mu masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mayar da ita.
Kisan kai? A'a, babu zancen kisan kai a ciki. Kawai kamata ya mu yi yadda muka tsara da shi.
Ya isa Asiya. Abin da na fahimta na ga kamar kin ɗan tsorata da harkar nan. Za mu kashe shi, amma duk ba ta waɗannan hanyoyin da kuka faɗa ba.
Kamar yaya kenan?
Yau. Abin da nake so mu yi shi ne, za mu yi masa rashin kyautawa, yadda za mu mayar da shi kamar sitiyarin mota, sai yadda muka yi da shi.
Ni fa ka fara sa ni a duhu. A tunani na ɓoye shi za mu yi ai. In ya so kawai sai mu karɓi kuɗi a wurin shi. Kaga daga nan sai mu sake shi kawai ya tafiyansa.
Ba haka nake nufi ba Asiya. Wannan harkar da kike faɗa harka ce mai haɗari, domin mutane sun fara gane ta, kuma sukan iya ɗaukar doka da hannunsu. Idan har mutane suka hasala suka ɗauki doka da hannunsu, har ta fi ta hukuma, domin su in suka kama wanda ya kidnapping kisa kawai suke yi.
To yanzu ya za a yi mai kenan?
Abin da za mu yi shine, Asiya, ina so ki je ki sa kayan bacci. Garba da Usi za ku ɗaukan min shi ku je ku ɗora min shi a kan gado. Za mu muku hotuna ke da shi. Za mu riƙe wannan hotunan da su za mu dinga neman kuɗi da shi. Kuma sai yanda muka yi da shi.
Good.
Na shiga uku Safiya, ko kuɗin wayan ga ban gama cikawa ba.
Wayan nan fa ba za a ganta ba, da tana nan da tuni mun ganta.
To waye ya ɗauka? Nan fa muka gama ɗaukan hoto da ita.
Ai ni kan bayan samarin nan da suka fita, kin ga wayar ki?
Anya, gaskiya tun fitan su ban duba wayan ba sai da muka gama ci abinci.
To gaskiya su suka ɗauki wayar.
Amma sun cika maciya amana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya kenan.
Ki ci gaba da addu'a, inda rabo sai ki ga an ganta.
Wai a wata unguwa kuke ne?
Tudun Wada.
Kun san Fefe?
Na gidan ɗan labai wanda sai ƙarshen layi.
Ƙwarai shi, ku je ku neme sa, ku roƙe shi ku yi masa bayani. Ya kirawo za a dawo muku da wayar. Saboda duk ɓarayin wayar yaransa.
Mu je Safiya.
Kai ɗan daba ne fa Minal.
A'a, baya taɓa mata. In dai kun san shi zai tsaye muku a dawo muku da wayar.
Mun gode, nawa ne gidan abinci?
A'a, ku je kawai, asara ai sai ta yi yawa.
Mun gode.
Na fita na kasa. Na kasa sakewa. Gani nake yi. Zuwa zami kawai mu same shi.
Kin ce fa ɗan daba ne.
Amma in baka shiga harkansa ba, ba ruwansa da kai.
Kan mu je yayi tunanin mun zarge shi da ɗauke waya.
Eh, ba zai zargi haka ba tunda ba wani abu ba ne yake shiga tsakanina da shi. Da ko magana ba ma yi, amma kwana biyun nan in ya zo wucewa har gaishe ni yana yi.
To mu je mu same shi Safiya.
To mu je mu.
Wayan ƙawata ce dama, mun je wajen cin abinci shine aka sace wayar, ce ko za mu zo gurinka ko da taimakon da za ka yi mana.
Ya, Safiya, ai tun yaushe na daina wannan harkar. Masu yin wannan harkar ma fa yanzu ni nake maganin su. Saboda mu yanzu Allah ya riga ya shirye mu, saboda addu'ar iyaye ta fara tasiri akan mu. Kin gane? Eh. Amma kar ki damu, minti ɗaya ina zuwa. Bari in gani. Hello Tito ya. Ya kana ta ina ne yanzu? Wallahi labarin wata waya na samu ta Safiya an yi gaba da ita, ko kana da labarin ta ne? To shikenan, sai mun ja me ba matsala. Wallahi shi ma ba wani motsi fa ta area tasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, yanzu ya samu yi.
Haba ƙanwata, kar ki damu, ba matsala. Kar ki damu, kwantar da hankalinki, zan sa a bincika miki kuma ko me ake ciki dai. Kin dai gane za mu dan zan miki bayani. Ke sai ki gaya mata ki karɓi lambar ta aure na.
To don Allah a taimaka mana.
Ba matsala insha Allah.
To mun gode.
Mata dozin. Ha, ha. Mata dozin.
Asiya, me yake faruwa? Ya kai na gani anan?
Ba kai ne gurin ka janyo ni ba.
Ni? Ni Asiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ka cuci rayuwata.
Asiya, ina fatan wani abu bai shiga tsakaninmu da ke ko?
Bayan kai ne gurin ka janyo ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya, ki kuma ta aure ce. Ya haka ta kasance tsakanin mu da ke? Dan girman Allah ki rufa mun asiri.
Bayan da ban iya hana ka ba, amma sai da kai nasara a kaina. Na yi ƙoƙarin hana ka amma ka fi ƙarfi na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai daga gaske kake, Garba?
Ƙwarai kuwa.
To amma ya za ku yi da Maryam kan maganar ƙara auren nan?
Ita da kanta ta buƙaci haka.
Da kanta?
Duk kishi irin na mace, amma a ce matarka da kanta ta buɗe baki ta ce ka ƙara mata kishiya. Anya ko ba gwada ka take yi ta gani ba kuwa?
Wallahi da gaske take har cikin zuciyarta.
To ko gaskiya tun da nake a rayuwata ta duniyan nan ban taɓa ji ko kuma ganin mace irin matarka ba, a ce wai mace ta nemi mijinta ya ƙara mata aure. Gaskiya abin dai abin a duba ne.
Amma ka san me, na yanke wata shawara.
Shawara kuma? To wace shawara ka yanke, Garba?
Zo dai mu je ka raka ni.
Ok, mu je.
Hauwa?
Na'am, Anty Rabi.
Kamata ya yi mu kwantarwa da mama hankali. Ki duba fa a cikin gidan nan. Kwata-kwata ta ƙi cin abinci. Jiya ma yanda na aje abincin nan haka na je na ɗauka. Kayan furut da su sa ni na yanka mata na je na ajiye, ko ƙwaya ɗaya bata sa a bakinta ba. Ina ga bikin Umar ne ya tayar ma da mama hankali. Bikin Umar da Ladiyo.
Haka ne Anty Rabi, ko ke ce dole hankalinki ya tashi akan wannan auren. Sabila da fa kamar baba dole yayi wa mama akan wannan auren.
Amma duk da haka mu yi ƙoƙari mu kwantar mata da hankali. Saboda kin ga kar wani ciwo ya zo ya yadda ita, musamman jikin girma.
Allah sarki Farida, da tana nan da da ita zan yi shawarar yadda za mu yi mu kwantarwa da mama da hankali. Amma ba komai, mu je ciki. Rabi?
Na'am Hauwa.
Gaskiya tabbas yau akwai abin da yake damun mama. Ko doguwar magana fa ba ta son yi.
Yanzu kamata ya mu bari sai Umar ya dawo. Don shi kaɗai zai iya kwantar mata da hankali, sai mu faɗa masa. Tunda Farida ba ta.
Haka ne kam. Allah ya kyauta, amma ban taɓa ganin mama a cikin wannan halin ba.
Eh to, Hauwa kin san haka rayuwa take. Wata ran daɗi, wata ran akasin haka.
Haka ne. Wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa. Hauwa kin ga yadda Umar ya shigo ransa a ɓace?
Ni ma na ga alamun hakan. Ina ga a ofis ne aka ɓata mishi rai.
Allah ya kyauta.
Amin.
Rayuwar zamaninmu mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu, mata dozin, ta bakin maza wai mata mutanenmu, mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu, mata dozin. Ina za mu je ƙarya har da mai gemu, mata dozin. Na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala.
To, ya kamata mu tattara ina ina mu tafi class ko mu ci gaba da bitar abin da ya kawo mu.
Gaskiya dai ka.
Ni fa karatun nan ya ishe ni gaskiya.
Ya ishe ki kuma Asiya? In wani ya gaya min haka ai zan yi mamaki.
I'm serious. Karatun nan ya ishe ni. Kullum karatu, karatu, karatu. Aba.
Kai ka ji mutuniyarka wacce ta mai da hankali akan karatu ba dare ba rana, wai ta gaji da karatu. To me yake so a yi?
Ka fi kowa sani.
Ka ɗau haske?
Allah kaɗai san karatun kurma. Mu tashi mu tafi class. Kada ma ni shigo bai same mu ba.
Wallahi Murja da gaske nake miki, karatun nan ya ishe ni.
Yasa idan baki karatu ba me zaki?
Aure, aure kawai nake so in yi.
Ko wani abu aka yi miki?
Ba abu, ke ma kin san ba abin da aka yi ma. Kawai dai karatun ne na gaji da shi.
Kuma kina ganin Hajiya za ta yarda?
To ai ita ta ma fi so in yi auren. Kawai ni ce dai na tsaya na ce zan yi karatun saboda Umar, yanzu kuma gaba ɗaya ya ma fita a raina.
Kin kuwa sanarwa mutumin?
Eh to ɗazu mun fita da shi, na fara yi mishi maganan kuma na ga sun ɗauki abin wasa.
To me zai hana ki zauna daga ke sai shi sai ku tattauna? Ina ga kamar haka zai fi. Ko kuma ki fara samun Abdul. Tunda kin ga tare suke sai ya baki shawara.
To yanzu kin san me zai faru? Za ki kira min shi a waya. Amma kar ki gaya masa fa muna tare, kawai ce mishi zaki ya zagayo ya zo kina son ganin sa.
Ok, bari in taɓa shi.
To, ɗan mata, kun kira da na kun zauna jirim-jirim, me yake faruwa ne?
Dama ni na ce ta kira min kai saboda ina so mu yi magana.
To, Allah ya sa lafiya.
To, lafiya ƙalau amma kuma akwai matsala.
Wace irin matsala kenan, Asiya?
Muna magana da ku kuna ɗaukan shi kamar wasa. Abdul, da gaske nake yi, na gaji da karatun nan. Aure kawai nake so.
To yanzu me abin yi? Da kike so a yi?
Abdul, suna ga mun kira ka nan akan wannan maganar, ka san da gaske take har cikin ranta akan wannan maganar.
Ina ganin kawai ki samu Umar kai tsaye. Umar mutum ne mai sauƙin kai kuma yana son ki, kina son shi, kin sani na sani, ita ma ta sani. Kawai ki same shi kai tsaye.
A'a, muna son ka fara ba mu shawara ne mu fara jin ta bakinka kafin ta je kai tsaye ta samu Umar ɗin, saboda ka ga abokinka ne, sannan kuma kowa ya san yana son ta, ita ma tana tsananin son shi.
A ina ganin wannan shine shawara. Wannan yaƙin na Asiya da Umar ne, babu wanda zai tsaya musu in ba su ba. Ita ya kamata ta tsaya a gaba ta nemo wa kanta ‘yanci, ta gaya masa halin da take ciki, ita aure take so. Alabashi ko da bayan auren ne za ta iya ci gaba da karatunta. Tunda auren yanzu yana da muhimmanci a gurinta, ba mu san halin da take ciki ba. Yana lamarin ta abin dubawa ne.
Ƙawata, ki hakan kawai.
Ina ganin hakan zai fi.
Asiya, lafiya ku na ganki wani iri, me yake faruwa?
Aure nake so, Umar.
Wallahi Asiya, wannan kalma in kika faɗa tana ban dariya.
Umar, ba wasa nake yi ba, da gaske nake yi, ina gaya maka ne har cikin raina.
Ki kwantar da hankalinki Asiya, aure za a yi shi. Ai shi lokaci ne da shi, da mun zarar mun kammala abin da ke gaban mu za a yi aure mana.
Ni nawa karatun ya tsaya ai. In dai har kana so na Umar, kawai mu yi auren nan.
Ki kwantar da hankalinki Asiya, aure fa ba magana ce ta wasa ba. Dole yana buƙatar nutsuwa ka san me ya kamata ma kai.
Yanzu ba a natse kake ba kenan? Haba Umar, kana so na ina son ka, me ya rage? Aure kawai.
Wannan kalmar ita ce kowace budurwa take faɗa wa saurayin da take son su yi aure. Ba sa yin la'akari da me saurayin ya tsara me kuma ya kamata yi. Asiya, aure da ke gani tamkar ginin gida ne. Dole gida yana buƙatar bulo, yana buƙatar siminti, yana buƙatar tsara ɗakuna da faluka da abubuwan da suke ciki. Duk mutumin da yake son ya aure hankalinsa a kwance, to sai ya kalli bayansa sannan ya kalli gabansa. Ya kalli me ya kamata ya yi ko me bai kamata ya ba. Da sahalewar iyayena nake karatu, su suka ɗauki nauyina, ci na, sha na, sutura na, dukkan nauyinsu ne. Bai kamata a ce kai tsaye na je musu da maganar aure ba. Asiya, na san cewar iyayena sun fi so na in yi auren, amma ba irin wannan gaɓar ba. Suna so in dogara da kaina, in san daraja da ƙima ta ɗaukar nauyi, ba kawai ni ma in je in ƙara aure in ƙara musu nauyi ba.
Yanzu dai yaudara ta kawai kake yi kenan Umar.
A'a Asiya, ba na yaudara, ba kuma zan fara yaudara akan ki ba.
To me ka rasa? Kuɗi ko muhalli? Umar, in har ka je da maganan nan gidanku ka tunkari iyayenka da shi, na tabbata kafin ka tashi a inda kake komai kake buƙata na aure sai an baka.
Waɗannan su ne abubuwan da suke ba matsala akan iyayenmu. Ba kawai don iyayenmu suna da hali sai mu je mu ɗauko abubuwan da ba shi ne a cikin tsarinsu kawai mu ci su ba. Yana da kyau duk ɗa na gari ke lura da meye burin iyayensa a kansa. Ba kawai don iyayenmu suna da hali mu zo mu ɗauko irin burin da muke so kawai mu kai musu kai tsaye. Ina so in samu albarkar iyayena, hakan ta sa na mai da hankalina akan karatu, ba kuma zan doki iyayena akan maganar aure ba, har sai na san waye ni. Asiya, ki haƙuri, aure lokacin da shi Allah ya zami.
Umar, in dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Kaga, an shi ku raba, kayan aure na ne duk da ba ma ƙaunar auren kuke ba, ku an sa ku raba. Ana magana kun yi shiru kun ƙyale mutane?
Ina mutanen suke?
A'a, Habu.
Ai ƙyale shi, hassada ce kuma wallahi na gaba yayi gaba. Kai ka karɓa tun da na ga kai baka baƙin ciki.
Yaki, Allah ya sanya alkhairi.
Ku banni in maganin yarinyar nan. Gani haka take wa mutane rashin mutunci, amma a ce ba wanda zai ɗauki mataki mutum ka tun da auta ya bar ƙauyen nan shikenan ba wanda zai ɗauki mataki akan ta. Shikenan sai dai ta rinƙa abin da ta ga dama.
Ka bari, in kare yayi ma haushi, karama, kai ma ka gama shi.
Ko fa haka ne magana ta.
Ka san mutane idan suka ganka da mutumin kirki, kallon mutumin kirki za su yi. Haka idan suka ganka da mutumin banza, kallon mutumin banza za su yi. Shi yasa nake ta Allah Allah ta bar nan kar wani ma ya zo ya gamu.
Ko fa gaskiya ne maganar ka.
A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin da bakin maza wai mata mutanenmu mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu mata.
Salamu alaikum. Ka amsa sallamar mana Malam Umar.
Amin.
Baƙonka annabinka, haka malamai suka ce.
Ga baƙon arziki ba?
Umar nawa.
Ni ba naki ba ne.
Kaya da ni kenan.
Ki faɗi abin da ya kawo ki take wa mana ofis.
Ɗanka na kawo maka.
Ɗana kuma?
Zakewar da kai min ba tare da yadda ta ba hakan ya sa na samu juna biyu. Kuma daga asibiti nake, likitoci sun tabbatar da haka.
Ƙarya banza ƙarya wofi, macuciya mayaudariya. Ni zaki wa sharri?
Sharri? Baka yi ɗin ba ne ko ba ɗanka ba ne?
Ƙarya kike yi, ban da wani sani ko ta alaƙa da ɗan cikin da yake cikin cikinki. Ƙarya kike yi.
To za ta iya yiwuwa idan na nuna maka hotona ni da kai akan gado, ka yadda cewa ɗan nan da yake ciki na naka ne. Waɗannan hotunan kaɗai sun isa su tabbatar da cewa cikin da nake ɗauke da shi naka ne.
Asiya, na san wani abu kike nema shi sa kika haɗo maƙarƙashi akan waɗannan hotunan. Dan girman Allah kada ki haɗa su, ki goge su. Kin ga zai taɓa mahibbata, zai taɓa zuciyar mahaifiyata, dan girman Allah kake haka.
Kada ka damu. In ka kula min ni ma zan kula.
To dan Allah duka hotunan ki goge su.
Ina so ka aure ni Umar.
Aure kuma?
Ƙwarai kuwa, kaga sai na je ɗakin ka na reni ɗan da yake ciki na.
Dan girman Allah ki daina wannan magana. Haba Asiya.
Gaskiya ce ai, ka san kuma ɗaci ke gare ta. Idan kuma ka ƙi, sai in je gida ƙila mama ta yadda a rufe wannan asirin.
Kin ga Asiya, kin ga ki faɗa min ko nawa kike so, me kike so?
Miliyan 10.
Miliyan 10?
Ƙwarai kuwa. Ko miliyan 10 ko kuma ka aure ni. Ka san kuma miliyan 10 fa za ta reni cikin nan sosai. Idan ka gama shawarar, sai ka iya taɓa ni.
Baiwar Allah, to Allah, wani turare kika saka a jikinki? Saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya ƙamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina.
Turaren kamfanin Almas kenan, ƙamshinsa daban yake da kowane ƙamshi. Bari ma ka gan shi.
Kamfanin turaren Almas?
Dan Allah ki bani shi. Ko na samu in dawo da hankalin mijina.
Na baki, da ƙamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallake mijinki.
Na gode.
Baiwa Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina ƙamshi idan ina sayin kwastoma.
Ai ana siyarwa a kowane shago.
Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas.
Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas.
Turaren kamfanin Almas, duniyar ƙamshi.